Na kwana?
Lafiya lau.
Ya yara?
Lafiya lau.
Ya su mamanka?
Ah, lafiya lau. Ban fahimce ka ba.
Kai kaman na ga nitsatse ne kai ko?
Malami ne ni.
To na so ka ɗan taimake ni ne da Allah.
Taimako wanda iri?
To ai ka san na yi aure ai.
Oh, ka yi aure?
Eh mana.
To, Allah sa alheri.
To yanzu na so ne ka ɗan yi min wani taimako.
A to, Allah sa zan iya.
Tambaya nake so ka ansa mun ne.
To ai sai ka ce tambaya ka zo da ita. Ai kakka damu.
Ina kwance a ɗakina a kan katifan matana, ina morewa na kawai na ji daɗin bacci sai na yi mafarki. To yanzu na so ne ka gaya mun meye mafarkin yake nufi.
Ai so yanzu za ka faɗa min mafarkin ne sai in gaya ma fasara shi.
Ka wani irin doloto ne? A ka yi haƙuri, ba kyau zagin malami. Amma wannan ai wauta ne ai. Ba kuna ganewa ba.
A ni fa malami ne ba boka ba, kaga carbina, ni malami ne.
To yanzu sai na gaya ma.
Gayan min zaka yanzu sai in fassara ma.
Na yi mafarki matana tana da ciki, matar maƙwabcina tana da ciki. To kuma da suka tashi haihuwa sai suka haifi ɗa ɗaya. To ni ba na son rigima. Wane ne mai ɗan a ciki?
To na fahimce ka. Matarka tana da ciki, matan maƙocinka ma tana da ciki, sai matarka ta haifi ɗa ɗaya, matan maƙocinka ta haifi ɗa ɗaya. Kaga kowa na da ɗa ɗaya kenan.
Ka, kai wane irin wawa ne? Ba haka ba fa. Ita mata ɗayan da mata ɗayan su biyu sun haifi ɗa ɗaya.
Kana da mata guda biyu, kowace ta haifi ɗa ɗaya. Waccan ta haifi amarya ta haifi ɗa ɗaya, kishiya ta haifi ɗa ɗaya. To kowace duka 'ya'yan naka ne ai.
In ka ƙara mun irin damejin nan, sai na ɗiɗɗirma maka naushi. Haba da Allah.
Ya kana neman taimako a wurina zaka naushe ni? Ni malami zaka nausa?
Ba mata biyu ba da Allah. Ya wani irin mutum ne?
To ina jin ka yanzu, ya aka yi?
Matar maƙwabcina tana da ciki, matana ma tana da ciki. To su biyu da suka taru sai suka haifi ɗa ɗaya a tsakaninsu. To yanzu na so ne kar rigima ya tashi, ba mu san waye mai ɗan ba. Na ɗan matana ne ko na ɗan matan maƙwabcina?
Yanzu in matarka tana da ciki ta haihu, matar wani ma tana da ciki ta haihu, sai kuma ɗaya ya zama guda ɗaya?
Eh mana.
To yanzu na gane. Ai yanzu sai yanzu na fahimce ka. Yanzu sun haifa ne ko kuma za su haifa?
Ka, a mafarki ne fa. Amma ba na so ne su zo su haifa sai rigima ya tashi. Ni ka san ba na faɗa yi.
Eh, na kai ma kai ne daga wajen ɓangar ɓatar ko?
Eh, to yanzu mafita ne ai nake nema kafin lokacin haihuwan ya zo rigima ya tashi, ka ga in ce a'a, ga mai gaskiya.
Eh, ƙwarai.
Ga mai abu.
Ai tun da na gane daga gidan ɓangar ɓatar kake, dole a samu ma mafita. Yanzu akwai wani abu a nan wurinka?
Akwai dai sigari.
Ba sigari ba, wani abu da za a je kasuwa a fanso littafi. Dan yanzu sai an fanso Kitabud Dumuji, a ciki ne ake warware irin waɗannan matsalolin naka.
Muruci?
Littafi Kitabud Dumuji. Dan a cikin Kitabud Dumuji akwai wani babi inda aka yi bayani na irin waɗannan matsaloli. Ka san haka ake yi, ka ga matan wance ta haifi yaron wance. Wannan abun ba kyau.
Kana nufin kuɗi?
Eh, kuɗi mana, kuɗi. Wanda za a ɗan fanso abin nan ɗin, wanda za a fanso Kitabud Dumuji, a yi sadaka da shi.
To yanzu za a iya, in aka warware mun matsalan, yanzu daman mun gama tattaunawa da wani abokina ne zai sama mun sana'a. Ka bani, idan muka je na samu sana'a aka fara biya na salary. Ba ma salary ba, ka san a ƙarshen shekara ana ba da leave grant, kuɗin hutu.
Eh.
Na samu sana'a na cinye shekara ɗaya, Aka bani lip gram, sai in zo in baka.
Sai an baka lip gram, sai an baka lipto, sannan zaka biya kuɗin fasar littafin?
Ya mana.
Ashe kana so matarka ta haifi kanin ka kenan. Ai haka abin yake. In ba a fanso wannan ba, aka warware wannan matsalar, za a samu matsalar da ta fi zarce wannan, domin sai matarka ta haifi kaninka.
Kom malai. Allah ya sa. Allah ya sa.
Ka samu ka zo a siyar da mutumin banza mashayi. Mu za ka nuna ma shaye-shaye? Ina ma sigarin nan, ina ma sigari ta da ba man da lita.